A wajen Allah 12 ne, yawma khalaqa samawati wal ard, a ranar da ya halicci sammai da ƙasa. Minha arba'atun hurum, daga cikin su akwai guda huɗu. Wa'annan aini watan watannin nan guda huɗu masu alfarma ne: Zulqaida, Zulhajji, Muharram da Rajab. Wa'annan aini watan su watanni ne wa'anda suke aini watan masu ainihin watan alfarma, ba a yaƙi a cikinsu. To da aka aini waton ko musulmi ne ko tun kafin zuwan musulunci ko yanzu, yaƙi a wa'annan watannin sai idan ya zama dole, kamar abokan gaba sun kawo hari, to babu yanda za a yi, dole ya zamanto kun kara ainihi watan kanku. Da aka shi sa sai Allah ya ce ainihi watan wannan ainihi watanni su ne wannan. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini na daidai. Da haka fala ta abin nan tazalimu, fala tazlimu an fi yanna anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku akai. Kawai kar ku zalunci kawunan, kar ku zamanto kun zo kuna cewa aini watan kuna canja wani wata da wani watan, kamar inda zai zo gaba. So da haka Allah ya ce to dan haka aini watan wa qatilu ainil mushrikina, ku kuma yaƙi kafirai aini kafatan, duk gaba ɗayan kafiri. Ku wa qatilu mushrikina, ko ku yaƙi mushrikai kafatan duk gaba ɗaya, kama yuqatilunakum kafa, kamar yadda suka yaƙa ku gaba ɗaya. Yanzu an daina kenan wannan, yanzu batun a ware banda ahlul kitab banda kaza, duk wani kafiri in dai ya daga karansa akan musulunci to ka ƙyale shi, ku yaƙe shi wannan. Saboda kenan kaga yanzu babu zancen majusawa, babu zancen aini watan kiristoci, babu zancen Yahuda, babu zancen masu bautan gumaka, saboda me? Duka kafirci ya hada su. Alkufru milla wahida, kafirci abu ɗaya ne duka. Ko kaga ya bambanta da wannan da wannan kafiri, wannan da wannan suna fada, amma in an zo kan musulunci za su haɗa kansu. Da haka shi sa Allah ya ce wa qatilul mushrikina kafa, ku yaƙi musulmai a mushrikai gaba ɗayan su, kama yuqatilunakum kafa, kamar yanda suka yaƙa ku duk gaba ɗaya, kuma ku yaƙe su. Wa'lamu, kuma ku sani, annallaha ma'al muttaqin, hakika Allah yana tare da masu jin tsoron Allah. Ma'ana zai taimake ku in kun ji tsoron Allah kenan, ko musulmi. Amma in ba ku ji tsoron Allah ba, to ba zai taimaka muku ba. Yasa idan ya zamanto an ɗora kwamandan yaƙi tun daga manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa sai na Umar, suka ce ka ji tsoron Allah a karan kanka, kai kwamanda, kai jagoran yaƙi. Sannan kuma aini ka ji tsoron Allah akan waɗannan jama'ar da muka danka ma, kar ka zalunce su, kar ka cuce su, ma'ana kar ka kutsa su cikin abin da yake musiba ne. Ka ce dan kai ne shugaba su je su yi kaza, su je su tafi inda za su hallaka, kar ka sanya su a wannan. Sai dai hallakar ta zo ba zato ba tsammani, kuma kar ka wahalar da su, kar kuma a zo da ganima ka sace ka ɓoye aini waton shikenan. In ka ɓoye wannan to za ka zo da wannan. Wa man ya galul ya ti bi ma galla yawmul qiyama, duk wanda ije yayi guluwi to zai zo da abin da ya sata a ranar tashin alkiyama, sai ya zo da shi. Shi sa wani ya yi yaƙi ya yi kaza, sabai suna zaune suka ce kai wannan mutumin kirki ne, ai wane kaza wane kaza suna faɗi. Suka ce ya yi shahada, yace eh, yace amma kuma yana can na gan shi a cikin wuta yana fama aini da kansa, saboda ɗan wani tuburi, ma'ana wani gol kamar kansa da ya sata ya ɓoye. Kaga tare da manzo Allah yake yaƙin fa, amma da ya aini waton an yi mar, sai da dukiyar nan ta ganima ta waye? Ta talaka ce, ta al'umma ce gabaki ɗaya. Kullum muna ganin kamar sata dukiyar talaka wai ya fi daɗi. Ko to da yake a Nigeria ne aka nuna ko, don aka kama barawan zabo ko barawan zakara ko aini wani barawan agogo ko waya, sai a yi mata reren tsiya. Shi kuma wanda zai wuf ya danna biransa ya sace biliyan kaza, shi kuma sai a raka shi da jiniya duk inda za shi. Ana ma jiniya wi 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 wi, ana sara mu ana kame mar. To kaga dole ya zamanto mu ɗauka barawan can ba barawo ba ne, barawan zakara ne barawo. A'a, a dai wajen musulunci da wajen Allah duk barayi ne. Kuma har gara barawan zakara, wata mai zakaran kawai cuta, amma wanda ya sace kuɗin asibiti ko ya sace kuɗin ilimi ko ya sace kuɗin ainihi waton wani aiki da za a yi na titi, an ce ai kwalta mai kyau, ya zamanto ka sace kuɗin kwaltan, aka yi wani jigari-jigari ya fashe da wuri, taya ta fashe a yi haɗari, wallahi azimu sai Allah tambaye ka. Duk da dai mun ji an masu fatawa, ƙarya suke, Muna faɗa duk wanda ya tabbata mu ga mun faɗa mun ce abin sai an tambaye ka. Wanda suke cewa wai da shugabanni, idan kuka ɗauki mutum kuka ɗora shi akan kujera ka ba shi amana, ai ko kun fita har ga Allah, duk abin da zai Allah ba zai tambaye ku ba. A ina? A musuluncin mu in shine ƙarya kake. Domin Sayyidina Umar ai shi ba shine gwamnan Iraki ba, shi ya naɗa gwamnan Iraki. Dan domin halifofi su suke naɗa gwamnoni. Amma ke cewa ina zan sa kaina ne, wallahi in taguwa te tuntuɓe a hanya ta titin Iraki na san sai Allah ya tambaye ni. Shi Umar bai san musulunci ba kenan, sai yanzu ko ka san musulunci? Ku dinka yaudarar su, kuna ɗora su akan keken bera. Sai ka ji ana shugabanni fatawa, wai in ka ba mutum mukami shi kenan duk tsiyar da kai babu ruwanka, Allah ba zai tambaye ka, kai zai fara tambaya, kuma shi ma wanda aka ba mukamin Allah ya tambaye shi. So da don haka aini waton babu. To da haka aini waton babu wannan, duka wanda ya zamanto ya zo ya yi guluwi ko wani abu, to Allah zai kama shi, ko ba za ku samu nasara ba ina kuna yaƙi kuna saba Allah. Shi sai Allah ce wa alamu, ku sani anna Allah ma'al muttaqin, haƙiƙa Allah yana tare da waɗanda suke masu jin tsoron Allah. Sannan sai Allah ce inna man nasiya.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Na'am. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce watanni 12 su ya sani, kuma daga cikinsu akwai huɗu masu alfarma masu daraja, ba a yaƙi a cikinsu, so ake a ibada a kyautata a zauna lafiya. Shi ne Zulƙida, Zulhajji, Muharram, shi wannan uku dama a jere suke, sai kuma Rajab yana can a tsallake shi kuma a gefe guda. Don haka aini waton to waɗannan aini watanni sai ya zamanto cewar su ainihin watan Larabawa mushrikai suna ƙoƙarin halatta waɗannan watanni don bukatunsu. Shine Allah ce innaman nasiyu, haƙiƙa jinkirtawa da ake yi na wata. Nasiya shine a ce a dakatar da abu kaza sai zuwa lokaci kaza. Ma'ana idan suka ɗauko yaƙi suna yi aini cikin Muharram, to sai suka ga wannan yaƙin suna nema su yi galaba. Aini watan me za su yi? Saboda haka abin da za su yi kai suna yaƙi kamar a cikin aini waton Rabi'u Sani. To sai yaƙin suka ga za a ci nasara, kuma Rajab zai shigo. To abin da za su yi kawai, ai ba Rabi'u Sani ba kai Jumada aini akhir. To abin da za su yi kawai sai ce to shikenan, yaƙin nan yanzu an fasa aini Rajab ta wannan shekarar, yanzu ba shi ba ne Rajab din, mun ɗaga shi za mu kai shi gaba. Sai a kai. Wancan wani mutum ne daga Bani Kinana yake zuwa, shi ake sawa ya faɗa, yawanci a cikin kabila ake ɗauko su. In yi zo sai ya tsaya a Ka'aba, gindin Ka'aba, ce to jama'a, ni ne mutumin da idan na faɗa ba a tambaya ta, kuma ko an tambayan ban ba da amsa. Kuma ni ne mutumin da Ba wanda ya isa ya ce an e aibata ni, duk abin da ne daidai ne. To mun soke yaƙi yanzu, Rajab ba muharrami ba ne, za mu yi yaƙi a cikin Rajab. Sai da haka yanzu za mu je cikin Safar murama, sai mu haɗa shi, kunga sai ya zamanto aini watan Zulƙida, aini watan Zulhijja, Muharram, Safar, kun ga duk sun zama abu kenan. Shi kenan haka za a hakura bayan da za a yi. To sai Allah ce wannan kuskure ne. Innama nasu haƙiƙa aini jinkirta watan da aka ce kar ai kaza a yi shi gaban mu ne yanzu a ce to zafi ya yawa, za a ɗaga aini waton azumin nan daga aini Ramadan, za a mayar da shi aini waton cikin aini waton Zulƙida, watakil sannan gari ya yi sanyi, damuna ta kankama. Ba ka da ikon wannan a cikin addinin Allah. Sai Allah ce to wannan abin da suke na jirkinta watan nan ziyaratun fil kufur, ƙari ne akan kafirci, kafirci ne kan kafirci. Sai da halatta abin da Allah ya haramta, to wannan kafirci ne shi ma. Ma'ana halattawa da haramta haƙƙin Allah ne. Duk wanda ya zo ya dubi abin da Allah ya haramta ya ce halal ne, to wannan aini waton ya kafirta. So da haka kafirci ne, ba a iya mai da wannan aini waton. Shi yasa ya zamanto ce to wannan abu ne da suke yin su aini waton ƙari ne akan aini waton kafirci. Don haka aini waton Allah ce yudillu bihi allazina kafaru, Allah yana batar da waɗanda suka kafirta da wannan ainihin waton abu. Ma'ana idan manto cewar aini waton kawai kafirci ne da suke zuwa suke daga wani watan su mayar da shi aini waton zuwa ga wani aini waton. Don haka Allah yana batar da kafirai ne da wannan. Yace abin watan ya hallu abin nan yuhillahu aman, sai su halatta shi wata shekara, wa yuharrimunahu aman, wata shekara kuma sai su haramta. Bana Rajab aini waton haram ne a yaki, baɗi kuma Rajab halal ne aini waton a yaki. Kaga wannan ba daidai ba ne, ba yanda za a yi zamanto watan iri ɗaya ne suna yi. Me yasa suke wannan? Liwaqu iddatu ma harrama Allah, dan su dinka take mafi yawancin abin da Allah ya zamanto ya haramta. Ma'ana abin da yake alfarma ce ta Allah, dan su dace wai su a wurin su cewa tunda sun hana wannan to bari su ɗaga su kai wancan. Saboda haka ai dai har yanzu wata huɗu ne, to hudun dai su ne. Kamar ne misalin da ne kamar Ramadan ne, a shekara so ɗaya ake yi, to kawai a ce a ɗauke shi a yi gaba da shi ko baya da shi, ai duk dai wata ɗaya ne, kwana 30 muka yi ko kwana 29. To wannan aini waton kuskure ne, ba zai yi ba. Yace fa yuhilluna ma harrama Allah, sai ya zama sun haramta abin da sun halatta abin da Allah ya haramta musu, sun yaƙi a cikin wannan aini watan wannan lokacin. Yuwaqi'una iddata ma harrama Allah, da wannan suke dacewa ainihin watan sai abin da ransu yake so wajen ainihin watan keta abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Zuyyina lahum su'a amaluhum, kuma shaydan ya ƙawata musu, shine ma'ana an ƙawata musu munanan ayyukansu, suna ganin wannan daidai ne, gani ake an burge. Ma'ana mutum ya zama ya canja wata doka ta Allah ko ya canja wani tsarin Allah, to sai ya dinka ganin ai shi ya burge, alhalin wannan ba burgewa ne ba ne. Wallahu la yahdil qaumal kafirin, hakika Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke kafirai ne, ma'ana baya sawa su dace su yi abin da zai zamanto shari'a ne. Kullum in dai ka kafirce wa Allah, to Allah zai daɗa batar da kai ne, dan zai baka dawa shedan, sai zama shaidan shi ne makwarkwaɗarka take hannunsa, sai zai jagorance ka zuwa ga ainihi abin da yake so. Shi ko shaidan ba abin da yake so gare mu face mu kan gare wa Allah subhanahu wataala. To sai Allah kuma shiga ainihin waton kira da kuma jan hankali, me ya kai mu in an ce a fito yaki ba za a fito ba. Ma'ana ainihi waton wannan za a shiga kamar ainihi waton ana magana kan gazuwar Tabuk ne, yaƙin da aka yi ainihi waton na Tabuka. Ma'ana yaƙin da ya zamanto cewar an fita ita Tabuka ba a yi yaƙin ba, amma dai an fita aini dan a haɗu da Rumawa, kuma Allah bai sa ɗin an haɗu ba. Saboda haka aini wato ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sai dai an fita wannan yaƙin a tsananin garjin rana. Ma'ana sannan kuma ga lokacin kuma an samu aini watan ɗan talauci da ɗan fari, amma sai ya zama daidai lokacin yaƙin kuma Allah ya kawo aini waton nunar 'ya'yan itatuwa. Sai da yawanci 'ya'yan itatuwa za a ga sun fi da rana, kamar yanzu a ga su inibi, su dabino, su mai duk lokacin rana suke yi, ba lokaci ne wanda sannan ne za su fito. To sai ya zamanto aini waton ana neman abu ta yaƙin anki. Shine Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, Malakum idza qila lakum infiru, me ke tattare da ku, me ke damun ku idan an ce ku fito fi sabilillah dan ɗaukar dinin Allah, sakaltum ilal ard, sai ya zamanto aini watan kun daskare, kun ainihin yi rauni, kun ainihin watan ziluku ne, kun kasa fita. Me yake damun ku? Me yake damun ku idan an ce a fito yaƙi ba kwa zuwa aini watan ku fito yaƙin nan, sai ya zamanto cewar aini watan kun ki fitowa, kuna aini watan dandankirin dan, ko kuma aini watan kuna laɓewa, ko kuna ba da uzuran ƙarya kamar ce zai zo gaba. Yace araditum bil hayatid dunya, yanzu kun yadda ne da rayuwar duniya min al akhirah fiye da lahira? Kun yadda rayuwar duniya ta fi ta lahira? Kun yadda da wannan? Ma'ana aini watan idan dai ba kun yadda rayuwar duniya ita ce mafificiya gare ku ba dangane da lahira, ya za a ce ku fito aikin Allah kuma ya zamanto cewar kun ki aini watan fitowa? Wannan saboda yawa wa'yansu aini ba su fita ba. Daman munafukai kuma su kuma suna daɗa daskarar da mutane, suna daɗa nuna musu anya ko a fita akwai fanisa, akwai kaza, akwai kaza da sauransu, kuma har sai ya zamanto wasu daga cikin muminan su ma aini watan sun daskare. Saboda haka aini watan shi sa Allah ya ce to dan me kun yadda da rayuwar duniya akan lahira ne? Ma'ana rayuwar duniya akan lahira shine ya zamanto ka fifita duniyarka akan lahira. To duk waɗanda suka fifita duniyarsu akan lahirar, to sai kaga wani lokacin sun nadama. Kamar ce ainihin watan Abdulaziz bin Marwan yana cikin ainihin watan waɗanda suka zamanto cewa su ma ainihin watan sun zamanto cewar ainihin watan khalifofi ne wanda suka riƙe kujera ta Amirul Muminin. Sai da zamanto ya zo mutuwa, rashin lafiya tana ta yi masa yawa, ma'ana ta kai masa gaya, sai yake cewa da yana jin jiki, sai ce da Allah ku kawo min likkafani na an gani. Kaga ya gwada maka kenan mutum ne wanda yake ina da tunanin lahirar ma, ba irin mu yanzu namu ba ne da ba a tunanin lahirar. Yanzu ka san manyan mutanen mu yawanci ba ma sa son su ga likkafani, sai hankalin su ya tashi, sai da gani suke ballanta na makara. Za a yi da Allah bukaran na masallaci ba a samu nuri a saya ta ba ne a kullun ka ce sai mun ga makara da Allah, sai da sun kawai ba ma sa son su ga ainihi watan zancen mutuwa. Sai an kaje na Abuja haka za ta ganin wannan wankan gawa ba kowa ke ba wallahi. Da an ce a wanke gawa sun dinka gudu kenan, wai kar ma mutum ya kusa da ita kamar za ta makale masa. To amma shi sai ce a kawo min likafani na, a kawo masa likafanin, ya duba ya gani sai ya fashe da kuka, ya ce ke duniya, duk abin da kika ba da mai yawa in mun lura da shi kankani ne, kuma kankanin da kika ba mu in mun lura da shi gajere ne, ba daɗewa yake yi ba. Yanzu duniya duk abin da na mallaka a duniya, abin da kika rage min wannan, Allah wadaranki duniya. Wanda izama ya dogara da ke yi asarar rayuwa duniya, wanda ya fifita ki akan lahira yayi asara, yayi ta kuka. To kaga wanda yake mulkin duniya kenan ya gane saboda tafiya ta zo, dukkan wannan mulkin ya kare, saura wannan likafanin. Kaga babu wani abin da za yi. Mu daman dai musulmi ne, kai babu ruwanmu. Duk dukiyarka, duk abin da ka mallaka, ko kai ka fi kowa kuɗi ainihi watan kuɗi a duniyan nan, wallahi za mu sayo maka likafani ne, kuma za mu sayar maka alawayya ne kawai fari, domin ma sa maka shadda kawai almubazzaranci aka yi, ba wani dalili da za a je a sa maka wata shadda a jikinka, babu. Wannan kenan shine rabanka idan ka zo a cikin dukiyarka, shine rabanka. Amma da za a ɗauki wani mayafi mai kyau mai tsaraja a lulluɓe makara a kai, da an zo ana tura ana dan ya za a je yaran suna ta a zaro mayafin mayafin, saboda suna son kayansu, ba za su bar maka ba, ba ka taɓa musu da mayafi ba. So da haka shikenan, don haka gara ka sani cewar me ka kai aini watan lahira. To shi sai Allah ya ce aini watan yanzu ku a raditun bil hayatid dunya, kun yadda da rayuwar duniya ne min al akhirah fiye da lahira. Fa ma mata'ul aini watan hayatid dunya, ita fa rayuwar duniya bata zama ba fil akhirati in aka kwatanta ta da lahira illa qalil, sai abu ne dan kankani. To me yasa kuke gudun kar ku mutu a hanyar Allah? Me yasa ba za ku fita? Ko ba dole a je yaƙi ya mutu ba. Yaƙi nawa aka shiga, mutane suka shiga suka zo suka fito lafiya. Mutum nawa ne suka shiga yaƙi irin su Khalid bin Walid, suka yi ta yi sara suka a jikinsu gashi nan ba adadi, amma kuma Ya mutu yana kuka, yana cewa yanzu a gado na zan mutu, ni da nake so mutu a fagen jihadi. So da na Allah ya kaddara. Saka ba yaƙi ba shine mutuwar ba. Mutuwa aini watan duk inda ta same ka za ta iya ɗauke ka. So da aka sa aini watan ya ce to kun yadda aini watan ita rayuwar duniya ba wata aba ce. Illa tanfiru aini, ko dai ku fita ko kuma in ba za ku fita ba, yu'azzibukum azaban alima, wallahi sai Allah ya muku azaba mai radadi, wallahi ba zai ƙyale ku ba. Addinin Allah yana durƙushewa, ba kwa tallafa masa, ba za ku taimaka masa ya miƙe ba, wallahi sai Allah ya muku azaba mai radadi. Dan me za a ce ku fita ba za ku fita ba? To haka in dai an ce a fita ya jihadi, mutukar da jagoranci na musulunci to sai an fita. Amma idan babu wani jagoranci fa, kullum muna tuna ta wannan ne, sai da kawai wani mutum ya laɓe a zaure, kawai ya zauna ya kima rawani ce lokacin jihadi yayi, ya haɗa 'yan yara ya tashe su ya ce a tafi jihadi. Wannan gaskiya ba jihadi ba ne. Jihadi sai kana da mulki, kana da soja, kana da 'yan sanda, kana da kurkuku, kana da kaza, ka mallaki kaza, shikenan. Ma'ana shine manzala sallallahu alaihi wasallam da yake maka bai ce a jihadi ba, sai da ya zo Madina. Tun ranar da ya shigo Madina shine shugaba, kuma daula ta kafu a Madina, ya zama tsare-tsare ya kafu, ya zama kowa ya masa muba'a yana bin sa. Garin Madina gari ne na musulmi, wanda ba musulmi ba duk rabadanni ne. Kaga shikenan. Kuma duk da hakan ba shi ya fara ba, su suka fara mar, ba shi fara ba, su suka fara masa da yaki. To da haka ainihin watan wannan ainihin watan shi ya kamata mutane ainihin watan sani cewar idan aka ce a fito yaki ko kuma aka yi kira a zuwa ɗauka addinin Allah, za ka iya kaki ka bari ainihin watan matakiya musulunci kafirai suka danna musuluncin, to kana da laifi a wajen Allah. Don haka ainihin watan wannan shine inda za mu kwana ko?
إن شاء الله.
Insha Allah, saboda an nuna lokaci. Na.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Na'am. To mun kwana jiya daman inda Allah Maɗaukakin Sarki yake mana ainihi waton ishara da kiran al'ummar muminai zuwa cewa su sani haƙiƙa ainihin watan malamai na Yahudawa da kuma masu ibada ainihi waton na Nasara ainihi waton suna cin dukiyoyin mutane ne ba tare da ainihin waton gaskiya ba, ba kan hanya ta ƙwarai ba, cewa aini kuma su hana mutane bin tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine muka kwana a kai, wanda inda za mu dora duk abin da yake suna tafa tare ne. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka bayar da gaskiya, kuka yadda Allah shi kaɗai cancanci bauta, sannan kuma kuka yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗan aiken Allah ne. Ku sani to inna kasiran min al-akhbar, haƙiƙa mafi yawa daga cikin al-ahbar, ma'ana malamai ainihi na Yahudawa, war ruhban, da masu bauta na Nasara. Sadaka su yawanci Yahudawa ainihi waton kawai daman su suna da sani, ana sana ake bata. Amma mafi yawancin Nasara su kuma ibada ce, masu ilimin kaɗan ne. In an ce kisisin, ma'ana waɗanda suke da ilimin kenan. Amma idan an ce ainihin ruhban, wanda kawai suke bauta ba tare da ainihin waton ilimi ba, kawai dai ainihi waton suna bautar ne ainihi waton, amma babu ruwansu da ainihi waton ilimi. Shine muke faɗin abin da Ibn Uyayna yake faɗi ainihi waton. Ainihi Ibn Uyayna yana cewa ainihi waton cewa man fasada min umal abin nan ulama'ina, wanda duka ya zamanto ya muka ga ya lalace cikin malamanmu masana aini watan, kana fihi shabahun min al-yahud, za mu ce to yana ta kama da Yahudawa, ma'ana lalle tattare da shi akwai ya kwaikwayo wani abu na Yahudawa. Malami ya lalace da iliminsa da komai da gangan, ya zamanto yana hawa doron son zuciya, to wannan sai a ɗauka yana kama da Yahuda ne. Yace kuma man fasada min ubadina, wanda kuma suka lalace cikin ubadina, masu bautar mu, kawai mutum bauta yake yi ba tare da ilimi ba, kana bi shabahu aini watan fi shabahun minan nasara, shi kuma za mu ce yayi kama da Nasara. Ma'ana aini watan wannan shine ɗabi'ar Yahudawa da Nasara, cewar aini watan waɗannan su zama cin duki. Allah ce la yakuluna amwalan nas, suna cin dukiyar mutane bil batili, da ƙarya, ma'ana ba akan gaskiya ba. Duk abin da ake cewa a ci dukiya da ƙarya shine ba a cikin barna. Duk dukiyar da zaka ci ta hanyar haramun ko ta hanyar ka cutar da wani, aini watan duka wannan dukiya ce wanda take ka ci ta cikin barna ne. Mutuƙar ba hanyar daidai ka samu ba, to kana cin dukiya ne bil batil, cewa da barna, ma'ana ba a hanya wacce take ta ƙwarai ba. Hanyar ƙwarai shine idan ka ci halalinka, ko kai aiki da kwakwalwarka, ko kai aiki aini da dantsanka, ko kai aiki da dukiyarka, duka wa'annan kana iya yi idan ka ci halali. Aiki da ƙwaƙwalwa shine in Allah baka ilimi, ka je kai aiki da ilimin da Allah ya baka, ka sarrafa, ka samu wani abu ya shigo aljihunka, wannan halali ne. Haka nan idan gangar jikinka ce kai leburanci ko kai noma ko kai wani abu a biya ka, ko kuma ka siyar ka samu wani abu, wannan halal ne. Ko idan manto aini waton ka yi aiki ainihi waton na ba da shawara ma da abin da ka fahimta, in aka biya ka, duka wannan aini waton halali ne. Amma ya zamanto kawai ba gaira babu dalili, kamar irin 'yan damfara wanda za ka zauna ka sa kwakwalwarka da kwanyarka, amma ka cutar da wani, ma'ana aini ka karɓi dukiyarsa, aini kuma ka yi amfani da ita ba daidai ba, ko kuma ka je aini waton ka shiga cikin rigar mulkin wani, ka yi ƙarya da shi, ka karɓi wani abu, ka cutar da jama'a, duka wannan aini waton haramun ne. To kullum su suna ci ne kamar yadda muka faɗi jiya da barna. Za a ga cewa kullum aini damfara ake yi a ainihin watan ɗakunan bauta da ba na Allah ba. Za a ga ana yaudarar mutane a karɓi ainihin watan dukiyoyinsu. Sannan wai su duna an sabilillah, kuma suna hana mutane su imani da Allah.
Saboda duk wanda yake samun kuɗi a hanya wacce ba ta Allah ba, to ba a san abu ta Allah. Saboda bin ta Allah rushe hanyar samun kuɗin sa ne, ba zai yarda da wannan ba. So daga shi sa za a ga kullun aini na ƙasa ƙasan cikin aini watan ahlul kitab suna son su gane gaskiya, amma na saman sai su firgita su ko su tsorata su, ko kuma ya zamanto aini watan su dinka gaya musu ƙarya, ba sa gaya musu haƙiƙar abin da ke cikin littattafansu cewa aini watan akwai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayyanarsa, da cewa in ya bayyana ya imani da shi. To su rufe wannan, ba za su nuna musu ba. To shi yasa Sa'id bin Uyayna yake cewa duk wanda ya kama da irin wa'annan malaman ma aini watan ulama usu, ma'ana aini watan mugwayen malamai mabarnata, sai a ce kamar ya koyi ne da aini watan Yahudawa. Za a cewa ko ga malaman akwai wanda ba su son a gane gaskiya, kullum abin da suke so mutane su zama a cikin ainihi watan duhun kai, su zama a cikin rashin basira, sai i zama suna wankarsu, suna damfararsu. Wani ma ya naɗa kansa shine mai azurtawa, wani ya naɗa kansa shine mai ba da mulki, wani ya naɗa kansa shine mai kare mutane daga bala'i da musiba. Duka aini watan wannan don su karɓi dukiyar jama'a ce. Da ka ce da su a ga hanyar Allah da za bai ce kar ku daka ta wannan malaman, ko rabu da su. In ka dakata wayannan malaman da suka abu Allah, to za ka rasa mulkin ka. Ai shi mulki ba abu ne waton shadda ce, ma'ana in dai za ka shiga wai mulki kamar za ka shiga ban ɗaki ne, sai dai ka toshe hancinka. Sai da haka domin dole sai ka ji wari. To sai da haka wai in za ka shiga kawai ka ajiye Allah gefe, ka kawai ka zo ka shiga kawai duk abin da aka nuna ma na tsafi, na tsatsubanci, na shirka, na saba wa Allah, ka yi dan dai mulkin nan ya tabbata, ko kuma in arziki ne domin ya tabbata, ko in wata ɗaukaka ce domin ainihi ta tabbata. To sai su hallaka ka. Babu abin da ba Allah ke ba da shi ba. La mani lima ataita wala muti lima manata. Duk abin da Allah ya riga ya ba da ya ba da, babu wanda zai hana. Abin da kuma ya hana babu wanda zai ba da. Don haka in ma ka hallakan ka ga biyan buƙata, Allah ne ya ga dama. To amma sai ce da kai kakka bi hanyar Allah, in ka bi hanyar Allah ba za ka yi aini waton ga nasara ba. To shi yasa aini waton sai mutane su zauna a bata. Yasa Allah ce wai sudduna an sabilillah, suna toshe mutane ga barin bin hanyar ainihi waton Allah subhanahu wataala. To sai Allah kuma ya ci gaba da bayani cewa tara dukiya, tunda wancan abu tunda an ce ana cin dukiyoyin mutane da barna, kaga tarawa ake kenan. Saboda haka sai ya zargi tara dukiya ba a bisa hanya mai ka'ida ba. Sai Allah ce wallazina yakzunu da bin nan yakunzuna dhahaba wal fidda, lalle wanda suke taskace zinare da azurfa. Kanzi shine ya zamanto aini kana tarawa, kana tattarawa aini wata. To wanda yake tara aini watan zinare da azurfa, ma'ana yana tara su wani kan wani a bisa ba hanya ta ƙwarai ba, thumma la yanfiquna fi sabilillah, sannan ba sa ciyar da ita a hanyar Allah, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi ainihi watan a gobe kiyama. Ma'ana duk wanda zai zo ya tara dukiya ya zamanto baya ainihin waton yin amfani da ita a hanyar Allah, to kai masa albishir da cewar a gobe kiyama zai sha aini azaba wajen Allah subhanahu wataala. Wannan wani balarabin kawai ya tambayi Abdullahi dan Umar, yake cewa da Abdullahi dan Umar, me zaka ce da Allah ce wallazina yakzuna dhahaba wal fidda, wanda suke taskace zinare da azurfa, to mu gashi muna taskancewa. Sai Abdullahi dan Umar ya ce wanda duk ya taskance ta baya fitar mata da zakka, to wannan ta zama musiba da bala'i a kansa. Mutukar baya fidda zakka, baya alkhairi aini waton da ita, ta zame masa aini waton musiba. Sai da haka, don haka yanzu kuma ce bayan wannan Allah tun da ya saukar mana da zakka sai ya tsarkake. Ma'ana da tara dukiyar an ce barna ne, to amma zakka ta zo ita ce ainihi mai tsarkake dukiya. Tunda Allah ce da manzala mai hus min amwalihim sadaka tuzakkihim wa tudahhiruhum biha, ka ainihin karɓi aini waton zakka sadaka daga wajensu, ya zamanto aini kana tsarkake su aini tsarki na zuciya, kuma kana tsarkake aini waton dukiya. Zaka zakka ita ce tsarki aini waton na dukiya. Yace to wannan kafin saukar aya ne, tunda ta sauka sai Allah ya sa wannan tsarki ne. Wa ma ubali law kana li misl Uhud zahaban aini waton arkizu, wallahi ni ka ganni nan aini waton da Allah zai bani kwatankwacin dutsen Uhudu na dinari, wallahi zan karɓe shi kuma in taskance shi, amma zan masa zakka wa alamu fi wa amadu fi bid'atillah, kuma in je in yi aiki cikin bin Allah da shi.
Zan ɗau dukiyar amma in yi aikin Allah da ita. Kaga kenan ba dukiya ba ce barna. Kullum shine matsalar, dukiya ba ta zama barna sai dai me aka yi da dukiyar. Talauci baya zama abin da yake sa a gari mutum ka a ga mutum kamar Allah ba son sai sa talautar da shi. Wani talaucin zai kai shi aljanna, wani dukiyar za ta kai shi aljanna. Kowa da inda Allah ya hore mu. Me ake buƙata da mai dukiya? Ya ciyar saboda Allah, ya amfani da dukiyar hanya Allah. Me ake so da talaka? Ya yi haƙuri da abin da Allah ya ɗora masa, kai ya fushi da Allah, kuma kar ya ɗauka Allah bai bashi ba ne dan ba a son sa'a. Wataƙil wannan ne ya fi ma alkhairi. Wani cikin bayin idan aka bashi wadata sannan zai hallaka. Za ga wani na zaune lafiya, kullum kuna sallah da shi a masallaci, yana zuwa karatu, yana kaza, da ya fara samun aini watan yan wadata sai ya fara janyewa wajen karatu. Daga nan sai ya ga masallacin ma ba ko da yaushe za shi ba. In an jima sai ka gan shi ainihi watan yana dare wajen dawowa gida. Daga nan sai ka tsince shi kuma an tafi gidan karuwai, an tafi gidan giya, an tafi wane ne, an ba shi kayan maye da shaye-shaye da abubuwa, ya lalace. To kaga wannan gara ba shi da ko kwabo ya fi zaman lafiya a gare shi, domin wannan yanzu dukiyar ta riga ta bata shi. To da haka ainihi watan shi sa kenan ba ana zargin dukiyar ba ne gaba ɗaya. Ka zo ka taskance ta babu zakka, to sai ta zame maka musiba. Shine Allah ce yawma yuhma alaiha aini fi nar jahannam. Ka kuma gaya musu ranar da za a yi zamanto cewar ainihin waton an zo an ainihin tafasa ta, an narka ta, an zafafa ta. Ma'ana ainihin waton a narka ita dukiyar tasu a cikin na wutar jahannama, ainihin waton fatukuwa biha jibahu, sai ya zamanto ainihin waton an zo an samu ainihin waton goshinsu an musu sakiya da ita. Ma'ana aini ai musu sakiya da ita, wajunubum, da kuma ainihin watan kuibukansu, sai shi ma ya zamanto ana yi musu lalas da ita, ana ɗana musu ita, wa zuhuruhum, da kuma ainihin watan bayansu. Wayannan wuraren uku a su ne zai zama ana yi musu azaba. Ma'ana ya za a zo a yi da wannan abin? A da aini watan mutane za su ga silalla ne ake batarwa, yanzu kuma naira ce. To duka a wajen Allah ba wanda zai gagara. Kamar ya ce Abdullahi dan Mas'ud yake faɗi, ya ce wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya muku, duk wanda ya tara dukiya bayi mata zakka, ya ce gobe kiyama duk yawanta, ya ce wallahi sai an sa ta a wutar jahannama ta yi ja, ta zamanto ainihin watan kamar garwashi, sai a ɗauko ta a dinka liƙawa a jikinsa. Yace kuma ba za a ɗora dirhami akan dirhami ba, ko aini abin nan dinari kan dinari, ma'ana ba za a ɗora naira akan naira ba, ko dala akan dala, ko saifa akan saifa. A kowace dala daban-daban za a ware maka naira ka da 'yan naira 5 da 'yan 10 da 'yan 20 da 'yan 30 da 'yan 1000, haka za a shimfiɗa su a sa jikinka ya girma ya faɗi, ya zama ko ina ana liƙa maka wannan wutar, kana shan aini watan wannan azabar. Ma'ana da za a gwama mutum a ɗau naira 1,000 a sa a wuri ɗaya, ai kaga da sauƙi, sabida aini an haɗe masa wuri gudu, amma sai a buɗe in naira naira ce, sai a buɗe ta sai ta zauna a wuri 1000 a jikin mutum. Idan miliyan 1 kake da ita, in yar dubu dubu ce, to sai an zo an ware ta ɗaya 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 tukunna, sannan sai a liƙa maka. Yace abin da kenan Allah yake nufi zai liƙa mutane ainihi watan a jikunansu. Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ba sa zakanta dukiyarsu, to a gobe kiyama za a narka wannan dukiyar a mayar da ita farantai na wuta, a dinka liƙa musu ainihi waton kafin kuma su ga bigiransu wuta ko aljanna. Ma'ana wannan wasu tunkan a shiga wuta a kabarin kama za ka fara wannan. Kuma sannan wani hadisi ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya tara dukiya baya mata zakka, baya ci da ita saboda Allah, to ƙarshe za a mayar mar da ita kumurci. Yace kumurcin kuma ya zamanto aini watan mai kora kora a kansa. Ma'ana aini watan miciji idan aka wayi gari ya girma ya riƙa, to sai ga kamar kora ce da shi, ko kuma saboda tsananin dafi za a ga cewa duk macijin da yake da dafi sai ka ga wata kwalliya a kansa. Shi yasa za a ga cikin macizai akwai wanda aka fi kira kwabra, kusan duk duniya ma da wannan suna ake kiransa kwabra. Wannan za ka ga yana da wani irin kamar ido biyu a kansa. Duka in ka duba ta kana karanta abubuwa na siffofin maciji, za ga yana cikin macijan da in yi sara ba a tashi.
Sai shi kafin minti 5 aini dafinsa ya ratsa ko ina a jininka, ya daskarar da shi. To sai a mai da shi akara, wanda zai zamanto ainihi mai kora, mai sanko, irin tsofan macije mai tsawon dafi, sai ya zama yana saran kakabari, yana ana kanzuka ana malika, ni ne taskarka, ni ne dukiyarka da taskance. To haka mutum zai ta musiba da wannan abun a kabari har Allah ya tada alkiyama, kuma sannan ki shiga sabuwar rigima kuma da zai shiga na rashin aini watan fidda zakka. Ashe rashin fidda zakka ba abu ne wanda yake mai kyau ba, aini watan ya zama mutum baya fidda zakka. Amma in kana fidda zakka, kana kuma yin aikin Allah aini waton da dukiyarka gwargwadon abin da zaka iya, to dukiya sai ta zame ma kwalliya, kamar yadda dukiya ta zame wa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu kwalliya, kamar yadda ta zame wa Sayyidina Usman kwalliya. Kaga Karuna ta zame ma bala'i, amma Sayyidina Usman shi kuma da ya dinka ci da dukiyar, sai da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ta kai ya ce daga yau babu abin da Usman zai yi ya cuce shi a rayuwarsa, babu, ya gama. Allah ya gama aini waton tsarkake shi, ya tabbatar masa da aini waton dan aljanna ne, kuma ba ma abin da zai cutar da shi, kuma albarkacin dukiyar ne. Kaga ashe dukiya ba laifi ba ce, abin da ke laifi kawai yaya aka yi da dukiyar shine. Haka talauci ba laifi ba ne aini wato, domin ka ɗauka aini wato kaga cewar irin su a aini wato Abu Hurairah da sauransu da sun yi fama da talaucin da wahalar da komai, amma akwai sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi, ya Abu Hurairah, to da yauce aka yake ce masa, ba Abu Hurairah yake ce masa, Abu Hurairah ya ce me kake yi ne? Na yi mafarki ina tafiya a cikin aljanna, sai na jinka jin sawun takalmi a gabana, in karasa sai na ga kai ne, me kake yi? Sai ce wallahi abin da nake ni na sani kawai guda ɗaya, Rasulullah, duk lokacin da ne alwala to ba na barin ta haka sai ne mata sallah raka'a biyu. Ce to ka ci gaba da yi, za ta ƙara ma daraja a aljanna. Kaga ai shi kenan. Sannan kuma shi rashin aikin da rashin kuɗin, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗi, ice abin da yasa Abu Hurairah ya fi mu tara hadisi, mu muna can kasuwa muna ta buga hannunmu ana ta doka lissafi, shi ko ba shi da rumfa, ba shi da gona, bai da komai, kullum yana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana saurarar aini koyarwar manzo, yana riƙe abin da manzon Allah ya faɗi. Shi sa ya fi mu tara hadisin. Kaga nan talaucin ya taimake shi kuma ya sa shi ya cimma wani aini watan abu. To da haka kenan babu abin ki a rayuwa. Talauci aini waton an san abu ne wanda ba a son shi, amma in kai haƙuri sai ya zame maka alkhairi. Sai dai ka nemi tsari daga talauci, abu ne mai kyau. Allah ma ce Allahumma inni a'udhuka min al-kufri wal faqri, Allah ina neman ka tsari da kafirci da talauci. So da aka ainihin ma wannan kuma bai sanya manzala sallallahu alaihi wasallama ya zama mafi wadatar al'umma ba. Sai da shi yana ɗaukar arziki a wurinsa, in dai kana da abin da zaka ci yau, ka sha, ka kwanta, to kuma an baka lafiya, yace to kamar an baka duniya da abin da yake cikin ta kenan. Dan ko an baka iya abin da zaka kenan, ci da sha aini watan da zaman lafiya shine abin da ke so. To Allah ce aini watan za a zo a yi musu lalas aini watan aini da wannan abu fi za a yi da shi ne aina jibahuhu, goshi. Saboda me za a yi goshi? A za a wa mai dukiyar da ba a cewa a goshinsa za a fare mar, sai da ya ga talaka wanda ya san mabukaci ne yana tunkaro zai ɗaura fuska, fuskar iga babu jin daɗi. Saboda haka kaga daga nan aini waton tun da fuska yake wulaƙanta jama'a, to sai a fara yin lalas a goshinsa, dan babban abin da ake fara gani a fuska goshi shine abin da yake fara bullowa a fuskar mutum. To tun da shi za ka ɗaure har ita waye goshin mutum ya san ka yi fushi kuma kana jin haushi, talaka ya kasa ma ƙara zuwa ya tambaye ka, ko ma zai tambaye ka gwiwa a sane, to sai a yi ma a wannan. Sannan wajunubum da kuma kuibukansu, sai shi kuma ga baki ɗaya idan ka fara magana sai ya kalli kuibinsa kawai. Da mutum ya kaga kana magana ya kalli wani gefen, ba ma kai yake saurara ba, ka san ba jin ka yake yi ba, kuma akwai wulakanci. To tunda da sasanni ake wulakancin, shi ma sai a yi masa lalas, a ɗanɗana masa hukuma ya ji. Sannan ci wa zuhurihim, da bayansu kuma a yi musu lalas a baya. Sai shi kuma ƙarshen wulakanci kawai mutum ya tashi juya ba ma ya rabu da kai.
Sadaki sa za ga ko a magana sai a ce ai wane ya juya wane baya, ma'ana ya rabu da shi, babu ruwansa da shi kenan. To shi sa sai a yi musu lalas a wannan aini watan wuraren, ma'ana a sa musu wuta ya zamanto aini watan sun ji wannan ainihi watan azabar Allah subhanahu wata'ala a sakamakon abin da suke taskancewa. Sannan kuma ana yi musu azaba, ana gaya musu cewa hadha ma kanastum, wannan shine abin da kuka taskance, li anfusikum, dan kawunan ku kawai, ba kwa son kowa imora. Wataƙila za a ce ai ƴaƴansu da matansu da wanda suke so suna mura. Ai ƴaƴanka da matanka kai ne. Shi sa an ka fidda zakka ba za ka ba ƴaƴanka ba, ba za ka ba matanka ba, domin da ƴaƴanka da matanka kai ne, ba wani abu ba ne daban, kai da su duk abu ɗaya ne. To shi sa gaba ɗaya Allah ya ce wannan shine abin da kuka taskance li anfusakum, domin kawunan ku, ba kwa son kowa imora sai wannan. To san kuma akwai waɗanda su kuma suna nan ainihi watan waɗanda su kuma sun yi nisa, su gaba ɗaya matan da 'ya'yan ma ba a ci dukiyar ba kawai, kuma su ma ba za a ci ba. To wannan shine ƙarshen bala'i. To shi ake kira kulumi, mutum da zai zamanto cewar aini waton gabaki ɗaya babu mai cin dukiyarsa, ko kuma irin taken da wani abokin mai ke wani kenan ina cewa wai tsudu kuɗinka daga wuta sai barawo. To kaga musiba ta kai kenan, kai ma ba za ka ci ba, ƴaƴanka ba ci ba, matanka ba ci ba, sai dai wuta ta ci da ƙarfin tsiya, ko ɓarawo shi in yi zo ɗauka ba shawara zai yi ba. To sai su. To wannan kuma shine ainihin hasarar duniya wal akhirah. Mutumin duk da aka waye gari Allah ya azurta shi, shi bai ci ba, bai bari na kusa da shi sun ci ba, kuma sannan bai sadaka ba, bai komai ba, to wannan kuma ya asarar duniya da lahira. Dan duniyar kuɗin da zai ji daɗin su bai ji ba, kuma lahira can tun da bai yi abin da ya kamata da su ba, za a zame masa aini waton azaba aini waton. Allah ce sai a ci gaba da gaya musu fadhuqu ma kuntum taknizun, ku ci gaba da ɗanɗanar aini uquba da azabar abin da kuka kasance kuna aini watan taskacewa. To wannan nan kenan maganar wannan aini abu na dukiya ta tsaya. Sai Allah ya kuma dawowa kuma wani aƙidar ta kafirai aini watan ta ƙoƙarin su dinka canja abubuwan da Allah ya haramta aini, ko kuma abin da ya ce ka ai a lokaci kaza, sai su canja su je su yi a lokacin, kuma ce bari su ware wa Allah wani lokacin daban. Ba a canja Allah ibada. Ba za ka iya cewa ya kamata saboda ranan nan gaskiya tana da zafi, idan mun fito azahar ya kamata mu dawo da asubahi ta dawo azahar a dinka raka'a biyu, ita kuma aini wato azahar din temporarily mu dan mayar da ita a dinka yinta da asuba saboda rana ta fi sanyi. Ba ka yi wa Allah wannan ba yi. Duk abin da yanda Allah ya ajiye abu haka za a yi, da daɗi ba daɗi haka ake tafiya. To sai zama Larabawa akwai tun da daman addinin Annabi Ibrahim suke kai, shine na Annabi Ismail. Akwai watanni waɗanda suke masu alfarma tun kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yin yaƙi a cikinsu. To sai ya zamanto cewa su kuma sun zo idan suka ga dama sai su halatta wani aini watan yaƙin su zo su yi shi, wani kuma ainihi watan lokacin sai ce a wannan watan yanzu mun daga haramcin yana watan gaba, a wannan watan za mu ci gaba da yaƙin mu, sai idan muka tsaya da yaƙin nan abokan gaban mu za su ƙara ƙarfi su shirya su dawo su cutar da mu, da haka kawai za a ci gaba da yaki ba za a tare da haramci ba. To sai Allah ya ce wannan ba zai yiwu ba ainihi watan. Shine Allah ya ce inna iddatu shuhur, haƙiƙa adadin watanni inda Allahi a wajen Allah isna ashara shahara, watanni ne 12, ba za su zama 13 ba, 12 ne watanni waɗanda Allah ya gamsu da su ake tsara addini a kansu, su ne aini watan watanni na wata kamariya ba shamsiya ba. Ma'ana wannan wanda muke bi ake na aini watan miladiya na Turawa, wannan shamsiya sunansa. Wannan daga baya ne kawai ake cewa miladiya, amma tsofaffin watanni ne tun kafin haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wasallam, tun da aka haifi duniya dama akwai. Tun da aini wato abin da Allah ya ce aini wato inda yaddatu shuhur inda Allah, haƙiƙa adadin watanni a wajen Allah aini wato ihda isna ashara aini wato shara watanni 12 ne. Ya wanda daga wannan lokaci yau ma khalaqa Allahu samawati wal ard, la yau ma khalaqa samawati wal ard, zalar da Allah halitta sammai da ƙasa. Tun da ya halitta sama da ƙasa wata 12 ne, ba taɓa samun canji ba. Kuma har Allah ya naɗa ƙasarsa wata 12 za a samu, babu yanda za a ƙara, babu yanda za a rage. Sai dai kawai ibadar mu me ta dogara da shi, Ta dogara ne ibadar mu akan watanni aini watan wanda yake fitowa a sama. Sabida me? So shi addinin musulunci addini ne mai sauƙi, baya sa shi akan ilimi mai zurfi. Saboda haka ba za a ce aini watan a zauna ana neman da ilimin taurari a gano wata ya tsaya ko bai tsaya ba. Kawai ana sa shi ne ba sai ilimin da kowa zai gane. Shine na farko wata, cewar wanne wata muke ciki. To a zo a tsaya a duba sararin samaniya, in an ga wata shi kenan sai a ce to wannan Muharram ne ko Safar ne ko Rabi'u Awwal ne ko Ramadan ne ko ainihin Sha'aban ne ko waye, wannan za a duba. Idan bai fito ba to sai a ce to yanzu ya yi nosan, sai kenan sai a ce to a ɗauka ya cika kenan, ya zama kwana 30. To dole a fara lissafi 1 ga wata daga wannan kwanaki 30 din, ko da ba a gan shi ba. Kaga wannan da na birni da na ƙauye da jahili da mai ilimi, kowa da kowa zai gani. To haka kuma abin da za mu yi na ibada na sallah shi ma da rana ne, shi sa lokutan suke canjawa. Babu wani sakandamin lokaci wanda za a tsayar, kuma duk sallolin da ake tsayar da sakandamin lokaci din aini waton ba su wuce kwa biyu ba. Azahar da lasar, a ce ba za a azahar ba sai ƙarfe 2, za a lasar ba sai ƙarfe 4. Su kawai ake wa sakandamin lokaci. Amma in mutum ya ce da agogo ake sallah, to ya mana sakandami a sallar asubahi da magariba da isha'i magani. A tsayar musu da lokaci, a ce ba za a yi sallar asuba ba sai ƙarfe ainihin watan 5:30. In wata rana ba ta bullo maka ba, ba kai sallar ba. Ko kuma a wayi gari a ce dole za a yi sallar na tsayar mata da 4, ba za a iya ba. Ko a ce magariba a mai da ita ƙarfe 6 daidai, ba mai yi. Don wata ran za ta faɗi ranar 6 saura kwata, wata ran kuma za ka wayi gari ƙarfe 6 ga ranar ga ka ga ta ƙuru-ƙuru tana kallon ka kana kallon ta har 7 ta yi. To shi kuma ya za ka yi kenan? Ba za a shirya agogo ba zai zama shine lokaci wanda za a yi ba, saboda kai in kana da agogo, mutum nawa ne ba su da agogo, nawa ne ba su yi agogo ba. Kawai da rana ne alfijir ya keto, shine alamar bullowar rana, ma'ana aini ɗan ɗagowar jan da zai na alamar rana shine alfijir. To in ya keto na gaskiya na tabbas ranar daga wannan sai dai ci gaba da bullo alfijir, asubahi ta yi. Idan rana ta bar tsakiyar sararin samaniya da ɗani ɗaya, azahar ta yi. Idan rana izamanto inuwar mutum ta kai tsawonsa da ɗani ɗaya, la'asar ta yi. Idan kwanduwar rana ta ɓuya ba ma ganinta, ba haske aka ce ba, kwanduwar rana, magariba ta yi. Idan sauran wannan jajajajen na rana ya ɓata, duhun dare, alamar duhu ya shigo, isha'i ta shi kenan. Wannan kowa a garin zai iya gani, kowa zai iya sani, ba buƙatar wani abu. Saboda duka an gina komai, musulunci yana gina shi ne akan kowa da kowa, ba akan kawai sai waɗanda za su iya ba. Shi sa yawanci yanzu in ba mu sa'a ba sai mu shiga fagauniya cewa mu zara wai sai Saudiya ta ga wata mu gani. Wannan fagauniya ce, ba wanda ya ce wannan. Wannan gaya muku za a zo wurin. Ba dai su an ce aka za ba, za a zo wurin wallahi. Za a zo. Akwai lokacin da za a zo abin ya gagara. Ai bana Allah ne yayi ba za a zo ba, da an zo kun gani kuna da 28 su ga wata 29, to sai mu ga bayanin da za a yi mana. Ba ka da bayani. Ko mun taɓa zuwa Saudiya Allah muna da azumi 28, 29, mu mun ɗauka, su kuma sun ba su ɗauka ba, sun ce ba su ga wata ba. Muna da 28, sai aka ce to jama'a su yi haƙuri, mu muna da 29, su suna da 28. Ce to jama'a su yi haƙuri, su 'yan ƙasa kenan, tunda ina ruwansu da mu baki. Watan nan kuma ƙarar aka faɗa wannan a talabishin muna ji, ganin Misira da Nijeriya ne daidai. Sai da haka mu ranar da muke ganin ba mu gan shi ba, lallai watan nan ya fita. Saboda haka yanzu gashi mun gan shi yau 28, jama'a su sha ruwa bayan sallah su rama ɗaya. To ka faɗa haka a Nijeriya ma ga yadda za ku kare da su. Muna jiran ku. Kowa ce aka yi je duba watansa, ba wani wanda ya ce jira wata kasa. Kawai dan takaman muna da talabishin, muna da social media, muna da wata, wannan ba shi ba ne. Ba a gina shi akan social media ba, ba a gina shi akan talabishin ba, ba a gina akan satellite ba, ba a gina akan telephone ba. Kowa ce aka yi fita ya duba wata, abin da ya gani shi kenan ya je ya aiki da kayansa. Shine musulunci na gaskiya. Amma wannan abin da muke yi ruɗa mu ne. Ya kamata in mun ga wata mu yadda mun ga wata.
In kuma mu gan shi ba, mu gan shi ba, amma mu jira wata ƙasa. Wannan ƙananan ƙasashe ne waɗanda yake su daman ba ma musulmin da yawa, saboda haka shi ne suke jiran bari wacce ƙasa ce ta gani. Amma kawai ƙasa da daula tun kan kuma sai da na abin da shi Shehu Usman Dan Fodiyo, tun kafin izo shekara 1000 muna musulunci, kan ma izo ta da jidin an shekara 1000 ana yin abu. Ya ilahi alamina, sai mu zauna muna mu ma mu zaman to ka ce ƙasashen da suke ba ma masallatan arziki, ballanta na samu shugabancin da zai duba musu wata, su suke jiran wata ƙasa. Amma mu jiran wata ƙasa kuskure ne, ba daidai ba ne. Abin da ya fi kamata aini shi ne mu duba wata, in an ganci jama'a a faɗa. Wasu suna ganin cewa ana kurakurai. Ni har yanzu abu ɗaya ne nake ta tambaya, kuma ba zan gushe yana tambaya ba. Dan Allah, wanda ya taɓa sani a garinsu, ni dai nan Kano ban taɓa sani ba, in a kanan wani ya sani, wani ya taɓa zuwa yana dariya ko ba dariya ya ce wallahi ban ga wata ba, na je ne ƙarya na ce na ga wata, dan Allah ka an gan shi. Ni har yau ban ga makaryaci ba. Duk wanda ya ce ya ga wata, iya tsakaninsa da Allah ya gani ne ke zuwa ya faɗa. To kuma sai a zo a ce a sai mun kori wani abun mun shiga wani. Ya kamata mu yi hattara da wannan. Wala Allah afuwan na tsawaita domin watakil abu ne da ni yana damuna gaskiya. Ni ba na son ga mun fita daga tsari mun koma abin da ba samu ba. Ni na fi son abin da Allah da manzansa suka samu, abin da aka ɗora mu akai mu zauna akai. Kada mu dinka tunanin wani abu wanda yake wa zai iya zuwa mana durudami a zuwa gaba. To Allah ce aini watan haƙiƙa wata.